كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وروى النقاش عنه صلى الله عليه وسلم.
Mallan Naqash ya ruwaito har zuwa kan shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لي في القرآن سبعة أسماء.
Ma'aikin Allah yana cewa ina da sunaye guda bakwai a cikin Alƙur'ani waɗanda zan labarta muku su a yanzu da zan labarta muku.
نعم.
Ba gaba ɗayan sunayen ba.
نعم. محمد.
A cikin waɗannan sunaye guda bakwai da zan labarta muku, Muhammadu na daga cikinsu.
وأحمد.
Haka na Ahmadu.
وياسين.
Da Yasin.
وطه.
Da Tahe.
والمدثر.
Da Almuddathiru.
والمزمل.
Da Almuzammilu.
وعبد الله.
Da Abdullahi.
وفي حديث عن جبير بن مطعم رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisi ga Jubairu ɗan Mut'imu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
هي ست.
Cewa sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani guda shida ne.
محمد وأحمد.
Akwai Muhammadu, akwai Ahmadu.
وخاتم.
Akwai khatimun nabi'ina.
وعاقب.
Akwai Aqibu.
وحاشر.
Akwai Hashiru.
وماح.
Akwai Mahi.
وفي حديث أبي موسى الأشعري أنه كان صلى الله عليه وسلم يسمي لنا نفسه أسماء.
Amma ta haƙiƙi kamar da ya gabata, ba gaba ɗayan sunayen ba. Shi a lokacin da ma'aikin Allah da ya faɗi wani adadi, ina da sunaye kaza, ina da sunaye adadi kaza, wato yana labarta musu ne da zimmar a wannan majalisi zai labarta musu sunaye adadi kaza. Ba wai gaba ɗayan sunayen zai labarta ba. Zan labarta muku a yau, zan labarta muku 10. A yau zan labarta muku 5. A yau zan labarta muku 7. A yau zan ba ku labarin guda shida daga sunayena.
نعم. وفي حديث أبي موسى الأشعري أنه كان صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يسمي لنا نفسه أسماء.
yana zayyana mana sunayensa.
فيقول: أنا محمد.
Yakan ce da mu, ni ne Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
والمقفي.
Ni ne almuqaffi, mai biye wa annabawa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
والحاشر.
Ni ne alhashiru, annabin tashin alƙiyama, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
ونبي التوبة.
Ni ne nabiyu taubati, annabin da saboda arzikinsa Allah yake karɓan tuban bayi, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
ونبي الملحمة.
Ni ne nabiyul malhamati, annabin girkin dagar yaƙi, sallallahu alaihi wasallam.
ويروى المرحمة.
A wata kuma riwayar, ni ne nabiyul marhamati maimakon malhamati.
نعم. والراحة.
Ni ne kuma nabiyul rahati, annabin hutar da bayi.
وكل صحيح إن شاء الله.
Dukkaninsu daidai ne.
نعم.
Da nabiyul marhamatin da nabiyul malhamatin dukkaninsu daidai ne.
نعم. ومعنى العاقب.
Ma'anar al'aqibu.
نعم. المقفي.
Shine al-muqaffi, ma'anarsu guda da al'aqibu da al-muqaffi ma'anarsu guda, shine mai bi wa annabawa.
نعم. ومعنى العاقب.
To shi aqibun ma'anarsa.
Shi ban ga abin da aka rubuta. Ban ga abin da aka rubuta. Me aka rubuta?
Amin.
A wannan ne. Ana faɗi wannan aqibi al-muqaffi.
Wa ma'ana nabiyar to lafiya ko nage.
Eh, kuskure ne. Muqaffi shine daidai. Al-muqaffi sunan ba muqaffa ba. Al-muqaffi.
Na'am.
Ismul fa'ili ne ba ismul maf'ul ba ne.
Na'am.
Yana faɗar da dama a Dala'il Khairati, mutane sun fi saba da sunan da muqaffa.
Eh, na'am.
Ba muqaffa ba ne, muqaffi.
Na'am.
Al-muqaffi.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Na'am. Wa amma nabiyyur rahmati.
Wannan littafin kan na mance.
Na'am.
Kun gan shi nan.
Na'am.
Wani malami ne bajimi, ina jin daga malaman ƙasar Tunis ne.
Na'am.
Shi ne waɗannan sunayen da Alƙali Iyad ya kawo, sunayen da Alƙali Iyad ya kawo su ne ya bi su, shi kuma ya sharhance su. Gashi ya littafin wanda ya kusan a shafa ɗin.
Gane mutum.
Akan sharhin sunayen na Sayyidina Rasulullahi wanda Shehu na Alƙadi Iyad ɗin ya kawo su a cikin Ashifa, a kansu ya wannan littafin Tazkiratul Muhibbina Sharhu Asma'i Sayyidil Mursalina.
sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Na Shehu Abu Abdullahi Muhammadu ibn Qasim Ar-Rassa. Shine bajimin da ya wannan hidima.
Gane mutum.
Amin. Ar-Rassa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ba mu albarkacin su. Wanda ya bani kuma bai zo yau ba, Malam Misbahu ne ya bani shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wa amma nabiyyur rahmati wat tawbati wal marhamati war rahati.
Amma nabiyu taubati da marhamati da rahat.
Faqad qala Allah ta'ala.
To Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa kama
aiko ka baya shugaba sai dan ka zama sababin rahma ga dukkan talikai, ba ga mutane ba, ba ga mumine kawai ba, a ga dukkan talikai.
Na'am. Wa kama wasafahu bi annahu yuzakkihim.
Kuma kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala ya sifanta shi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da cewa wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba
wal hikmata wa yahdihim ila siratin mustaqim.
Yuzakkihim, yana tsarkake zahirinsu da baɗininsu, musamman baɗinin nasu. Yana raba su da gillu, yana raba su da hiqdu, yana raba su da hasadu, yana raba su da ujubu, yana raba su da riya, yana raba su da sum'a, yana raba su da dukkan ƙazance-ƙazancen da suke lanyace zuciyar ɗan adam. Shine yuzakki, yana tsarkake su, yana tsabtace su tsarki na haƙiƙa bayan tsarki na zahiri. Wanda ainihin wannan tazkiyar ita ce sufanci. Yuzakkihim tsagwaron sufanci kenan. Sufancin a asalinsa, ba a sufanci wanda muka sani a yau na yau, sufanci na yau
da kware shi na'am
wanda ya koma kamar da wani mawaƙin nasu yake faɗa: amma al-khiyamu fa innaha ka khiyamihim wa ara nisa al-hayy ghayra nisa'iha. Amma al-khiyamu fa innaha ka khiyamihim wa ara nisa al-hayy ghayra nisa'iha. To Allah ya laddafa dai.
Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata.
Yana sanashe su alqur'ani, yana sanashe su irin hikimomin da alqur'anin ya kunsa da kuma sunna, wahayin da aka yi masa wanda ba a layin alqur'ani ba, wanda ake kira sunna. Shi sayyidina Rasulullahi wahayinsa kashi biyu ne, da kitabu ne da hikimatu. Kitabu alqur'ani, hikimatu sunnatu kenan. Shine ayat take faɗa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana sanar da su alqur'ani wal hikmata, sunna kenan, yana sanar su sunna.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Yana shiryar da su zuwa ga tabarkin Allah madaidaici.
وبالمؤمنين رؤوف رحيم.
Kuma Ubangiji har wayo a wata ayar, kaga a wannan aya Allah ya sifanta shi da hidaya, ya ce ya hadihim ila siratin mustaqim. A kuma wata ayar Ubangiji ya sifanta da cewa bil mu'minina ra'ufun rahim. Shi shugaban namu mai tsananin jin kai ne, mai kuma jin kai ga mu'mine.
وقد قال في صفة أمته:
Ubangiji ya faɗa a cikin sifanta al'ummarsa:
إنها أمة مرحومة.
Ubangiji ya ce wannan al'umma ta shugaba sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wacce Allah ya yi rahama gare ta.
وقد قال تعالى فيهم:
Saboda Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce:
وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
E, suna wasici da juna daga irin sufofin al'ummar tasa, suna wasici ga junansu da juriya akan ɗa'ar Allah da kuma juriya ga barin saɓawa Allah. Sannan kuma suna wa juna wasici da jin ƙan junansu.
أي يرحم بعضهم بعضا.
Wato shashinsu yana jin ƙan shashi, kamar da ɗaya ayar take faɗa: ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
نعم. فبعثه صلى الله
Wanda a yau wannan rahama in kana neman ta a cikin musulmi sai ka wahala.
Wane mutum!
Sai ka wahala.
Wane mutum!
Musulmin yau sun zama akasin musulmin farko.
Subhanallah.
Wannan aya ta gaskata akan musulmin farko: ashidda'u 'alal kuffari Muhammadur Rasulullahi Walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu tsauri, masu tsanani akan kafirai, amma masu taushi, masu jin kai ga junansu. Musulman yau sun zama akasin abin da Allah ya faɗa, sun zama ruhama 'alal kuffari ashidda'u bainahum.
Subhanallah.
Wannan ita ce sifa ta gaskiya ta musulman yau. In kaga musulmi ya kwantar da murya, ya yi taushi, ya yi laushi, to ba ga ɗan uwansa musulmi ba, sai dai ga kafiri.
Subhanallah.
In kuka je yana balo ƙoƙo, ana turnuƙu, ana artabu, to tsakaninsa ne da ɗan uwansa musulmi.
Subhanallah, ba sassauci.
Ruhama alal kuffari ashidda'u bainahum.
Ya Subhanallah.
Akasin yadda Allah sifanta mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Yanzu ko Ramadanin nan ya ishe mu mu ga wannan mummunan hali na musulmi, muguwar ɗabi'a ta al'ummar musulmi. Kafin Ramadani ya shigo za a dinga damfamin kayayyakin buƙata na al'umma, a dinga zindima su a sito-sito, ana kulle su, ana rufe su, ba za a fito da su ba sai Ramadani ya shigo, a fito a ninninka farashin kaya. Yanzu yau ka duba ka ga ya man girki yake, mai yau nawa aka mayar da shi. To ba mai ba, daidai da ƙanƙaran nan, kafin azumi nawa kake siyanta, yanzu yau nawa kake siyanta? Kwai haka za ka same shi, kaji haka za ka same su, sukari haka za ka samu. Duk wani abu da al'ummar musulmi za ta ɗan marmarta a ɗan saisaita a cikin wannan wata mai alfarma, to suna nan su kuma sun ja bata.
Wasa wuta.
To kaji har na ɓawo lemo shi ma ya hau. To lemo ya hau kuma ayaba yaya kenan? To yaya kankana kuma?
Komai ma.
To wallahi wannan dai abun kunya ne al'ummar musulmi muke yin sa.
Ai kawai.
Ya ishe mu abun kunya wallahi, wannan ya ishe mu abun kunya. A ce har Kirista su fi mu imani da Allahn da suka yarda da shi suke bauta masa, har Kirista su fi mu ƙaunar annabin da suka yarda da shi suke bin sa. Mu bayyana a wannan ƙazamar mabayyana ta har ka gwammace halayyar Kirista akan ta musulmi.
Kirista ne lokacin Kirsimeti yana gabatowa, ka je duk inda Kirista yake wata hada-hada ta arziki, kaya zai yi raɓa-raɓa da su, ya yi ƙasa da su, kuma ga kowa da kowa. Amma mu musulmi, Ramadanu na zuwa, kuma ana cikin Ramadanin kuma aka ce sallah saura kwana 2, saura kwana 3, to kuma a nan ma za a daɗa wani sabon ramfaya wa al'umma ɗin. To da Allah musulmi su zame kansu alƙalai. Yanzu ya musulmi zai gwada kansa da Kirista a wannan mugun halin da musulmi suke? Kirista zai nemi albarkar munasabar addininsa, zai haƙura da ribar da yake samu, zai sako da farashin kayansa, wataƙila har cikin uwar kuɗin sai ya shiga, saboda ya yi imani da Allahn da yake bautawan, yana jinsa yana ganinsa, kuma in yi masa wannan fadancin ya yarda cewa Allah zai mayan masa. Amma musulmi ba shi da wannan imanin, bai yarda da nasa Allah ba, da dabararsa ya yarda, da wayansa ya yarda. Musulmi a wajensa Allah bai isa ya arzuta shi ba, sai dai dabararsa da wayansa su arzuta shi.
Subhanallah.
Wannan shine abin da aikin musulmi ke nuna.
Subhanallah. Ya Allah.
Ba Allah ne mai arzuta ba, dabarar su da wayansu ita ce mai arzuta su.
Subhanallah. Ya Rab.
Tur da wannan hali wallahi na musulmi, tur da shi, tur. Amin. Amin.
فبعثه صلى الله عليه وسلم ربه تعالى رحمة لأمته.
Sai Ubangijinsa tabaraka ta'ala ya aiko shugaban namu sallallahu alaihi wasallama saboda jin kai ga al'ummarsa.
نعم. ورحمة للعالمين.
Kuma da jin kai ga talikai ma baki ɗayansu, ba al'ummar tasa kawai ba.
ورحيما بهم.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanya Sayyidina Rasulullahi zama mai tsananin jin kai ga al'umma.
نعم. ومترحما.
Mu wannan shine annabin da muka sani.
صلى الله عليه وسلم.
Rahmatul lil alamin, rasulur rahati, rasulul marhamati, bil mu'minina ra'ufun rahimun. Wannan shine annabinmu, ba annabin wasu bal'amawa ba wanda suka mayar da nasu annabin kamar wani sarkin yanka, ba abin da suka ƙware sai kisan kai, ba abin da suka iya sai rashin imani. Mutane suna cikin masallaci sun sa goshinsu gabas suna gaida Allah, za a ɗauko mashin gam ratatatatata a bisu, a fata-fata da su, ana kuma Allahu akbar. Masallaci ba mutane suke ciki suna Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, amma sun ɗauko bindigogi suna Allahu akbar sun harbe su.
Subhanallah.
Suna cikin masallaci sallar asuba ko azhar ko al'asar ko magariba ko isha'i, wani tsinannen badujali ya shiga cikinsu ya ɗana bam a jikinsa, ya tashi da su ya kwankwatsa su a cikin masallacin suna gaida Allah. Wai kuma waɗannan mutane su ce wai musulunci suke, wai shari'a ma suke tsayarwa. Wannan ba abin da ya gama shi da musulunci, ya fi kama da yahudanci. Don ƙiyayya ga musulmi da gaba da musulmi ba aikin musulmi ba ne, aikin yahudu ne. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu Yahuda, haka Allah ce, da rantsuwa haka Allah ya rantse. Haka duk wanda zai ƙarya da musulunci da awar musulunci amma ya zama ba wanda yake ƙi irin musulmi masu la ilaha illallah, ƙarya yake, ba Yahudi ne, ba musulmi ba ne. Duk sunnar da zai da'awa ƙarya yake, duk kitabun da zai da'awa ƙarya yake, duk gemun da zai fiƙe na banza ne, gara na bunsuru da shi. Ya ƙari ɗingile-ɗingilen wandonsa a jahannama yake. Amin. Amin.
Wa mutarahiman.
Kuma mai tausasawa ga al'umma.
ومستغفرا لهم.
Mai jin tausayinsu, mai nema musu gafara wajen Allah. Wannan shine Rasulullahi, shine annabin namu.
وجعل أمته أمة مرحومة.
Ubangiji ya sanya al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama al'umma ce wacce Allah ya rahama gare ta.
ووصفها بالرحمة.
Kuma Allah ya sifanta al'ummar annabi Muhammad cewa al'umma ce ta rahama, ba al'umma ce ta gididdawa mutane ba, ba al'umma ce ta tayar da bama bamai ba, ba al'umma ce ta ɗauko bindiga a kan mai uwa da wabi ba, ba al'umma ce ta a kwantar da mutane kamar raguna ana shara musu wuka ana yanka su ba. Al'umma ce ta rahama.
وأمرها صلى الله عليه وسلم بالتراحم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya umarci al'ummar tasa da jin kan juna. Wannan shine abin da manzo Allah ya ce mu yau juna, mu ji kan juna, ba mu karkashe juna ba, ba mu cuci juna ba, ba mu zalunci juna ba, ba mu halar da juna ba.
وأثنى عليه فقال إن الله نعم، إن الله يحب من عباده الرحماء رحماء.
Alaihim ko? Ruhama'a. Yayi kirari ga al'ummar tasa masu jin kan, yake cewa inna Allaha yuhibbu min ibadihi ruhama'a. Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin bayansa ba waɗanda Allah yake so irin bayansa masu jin kai. Su Allah yake so a dukkan bayi, bayin da suke jin kan bayi ƴan uwansu, to su ne waɗanda Allah ke ƙauna. To kaga a mafhumul mukhalafati kenan. To a bayi kuma suwa Allah yake ƙi? Waɗanda suke ba sa jin kan ƴan uwansu bayi. Ashe waɗannan Allah ƙin su yake. Idan masu jin ƙai Allah son su yake, to ashe marasa jin ƙai kuma Allah ƙin su yake. Allah kiyashe mu.
وقال الراحمون يرحمهم الرحمن.
Haka na ma'aikin Allah ya daɗa faɗa saboda zaburarwa da kwaɗaitarwa gare su akan wannan jin ƙai, yana cewa bayin Allah masu jin ƙan juna, masu jin ƙan bayin Allah ‘yan uwansu, to Ubangiji Ar-Rahmanu zai ji ƙansu.
ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء.
Har wayo ma'aikin Allah yana faɗa, yana mai zaburarwa, yana mai kwaɗaitarwa akan jin ƙai, yana cewa ku ji ƙan bayin Allah da suke a sararin ƙasa a cikin duniya, bayin Allah da suke a sama sai ya sa su ji ƙanku. Mala'iku da annaba da suke a sama sai ya sa su ji ƙanku, su muku addu'a, Allah ya gafarta muku, Allah ya yi muku kaza, ya ba ku alkhairi na duniya, ba ku alkhairi na lahira.
Gaskiya.
Shine irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama'i. Mala'iku da annabawa da Allah ya ajiye su a sama, in kuka ji kan waɗanda suke a ƙasa, bayansa da suke a ƙasa, to bayansa da suke a sama kuma sai ya sa ku kuma su ji kanku. Sai su ta muku addu'a ta alkhairi, su ta roƙa muku gafara, su ta roƙa muku rahama wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. Amma ɗanan gwarawan gwasarar in sun zo nan, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai, wai sai su ce Allah kenan.
Okay.
To Allah man fis samai a wace sama?
Wane mutum?
Har yanzu kalubalen da ne ban ji wanda ya gangancin ya tanka shi ba. Na ce a fito ma a gaya mana ina saman nan take ne, tana ina ne? Sauran ka ce sama, to wacce saman kake ne? Saman ta 'yan Najeriya ba ita ce sama ba in ka je Saudiya. In ka je Brazil, wannan saman ba ita ce sama ba. Idan ka je Australia, wannan saman ba ita ce sama. To don haka in ka ce sama, wacce a ciki? Saman Hijaz ko saman Brazil ko saman Antarctica, duniyar kankara? To wannan shirbicin da ya tuni mun baje shi a karatuttuka, musamman a Shama'ilin Rasuli da kuma ita wannan makarantar ta Kitabu Shifa. Shekarar ta wuce ma an yi wannan, an tasa gawa.
Wa amma riwayatu nabiyil malhamati.
Amma riwayar nabiyul malhamati.
فإشارة إلى ما بئس به من القتال والسيف.
Shi ne jiya na gaya muku dama abin da magabatan su suka tafi gare shi kenan. To ishara ne zuwa abin da aka aiko shugaba na daga yaƙi, wato jihadi, wato kan sakali da aka aiko ma'aikin Allah da shi.
وهي صحيحة.
To shi wannan jihadi fa da aka aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, jihadi ne a kullum in ka karanto ayoyi na Alƙur'ani da hadisai. Yanzu akwai hadisi na Sayyidina Rasulullah yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah ko anna Muhammadar rasulullah. Alqur'ani Allah yana faɗa qatilu hatta la takuna fitnatun fil ardi wa yakuna ad-din kulluhu lillahi. Anan akwai ta haƙiƙi da ya wajaba a dinga yau al'ummar musulmi akan ire-iren waɗannan ayoyi da ire-iren waɗannan hadisai na Sayyidina Rasulullah, wanda irin waɗannan ayoyi da irin waɗannan hadisai 'yan wahabiya kamar da a kullum ita ce al'adarsu muna na fahimta a cikin zancen Allah da muna na fahimta a cikin zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To kamar da suka muna na fahimta a aƙidan nan, to a irin waɗannan ababin jihadi ma haka suka muna na fahimta. Da haka suka gobare duniyar musulunci baki ɗayanta, suka hana duniya ta zauna lafiya. Wannan bama bamai da ake tasawa yake saka su?
Su ne.
Ɗan wahabiya ne. Bindigogin nan da ake kan mai uwa da wabi, mutane ba su je ba su gani ba san hawa ba san sauka ba, su waye suke wannan mugun aiki? Wahabiyawa ne. A kama mutane a kwantar da su, a shara musu a yanka kamar raguna, waye da wannan aiki? Duk wahabiyawa ne. To me ya jawo suke wannan aika-aika? Mummunar fahimta da suke da ita a Alƙur'ani da mummunar fahimta da suka yi a sunnar Manzon Allah. Wannan kuma shi zai daɗa haska muku ku gane kusan ai bayan da za a duk sauran musulmi mai hankali ba zai yarda da fahimtar nan ta 'yan wahabiya kan cewa haka musuluncin yake ba. Addinin bama bamai, addinin bindigogi, addinin wuƙaƙe. Yanzu akwai musulmi wanda ba su ba mai hankali da zai yarda haka musulunci yake?
A'a, duk ba a
To wannan shi zai haska muku san ɓaramɓaramar da suke a cikin aƙida, irin yadda suke a sauran waɗannan babobin wanda kuke iya shaida ɓarnar ƙarara. To a waccan ma da kullum muke ta hazzarar da al'umma, muke ta nusa da al'umma, to ɓarnan ma ta fi a can. Wannan Allah ne ya faɗa, qatilu hatta la takuna fitnatun fil ardi wa yakuna ad-din kulluhu lillahi. Tabbas aya ce saukakkiya daga Allah tabaraka ta'ala, kuma tabbas mun yadda manzon Allah ya faɗa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma wa aka saukarwa da waccan aya ne? Wa kuma aka saukarwa da wannan hadisi? Shi sayyidina Rasulullah To in muna so mu gane me Allah yake nufi da qatilu hatta la takuna fitnatun fil ardi, in muna so mu gane me manzon Allah yake nufi da umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, to mu komo yaya ma'aikin Allah ya ɗabbaka waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai.
sallallahu alaihi wasallam.
Irin yadda manzon Allah ya aikata, ya aiwatar da ayoyin, ya aiwatar da hadisan aikace, to wannan shine fassarar ayar, fassara ta ƙarshe ta ƙurunƙus, ita ce kuma fassarar hadisan wacce babu wata fassara bayanta. Ma'aikin Allah ya rayu ba dirfafa ya dinga yi ina da kafirai ya dinga yi a bayan ƙasa kurin, babu gaira, babu dalili, babu siɗi, babu saɗaɗa, haka kurin ya dinga dirfafar waɗanda ba su ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kurin ya dinga caccaɓa su da takubba ba. Ba haka manzon Allah ya ba. Duk yaƙin da sayyidina Rasulullah ya akwai wani sababi da shi ya jawo aka yi wannan yaƙin. Baya tsirai yaƙi ya ƙage shi haka saddara, ana zaune lafiya, ba a taka masa ba, ba a zubar masa ba, haka kurin ya farwa mutane. Manzo Allah baya yin haka. Shugaba sallallahu alaihi sallama In muka bi tarihin rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga a sanda duk ma'aikin Allah zai ce hayya alal jihadi, to akwai sababi, akwai dalili, akwai abin da ya jawo haka. Eh, ba haka su da ba. Ashe wannan shi yake nuna mana cewa qatilu hatta la takuna fitnatu alal ardi, da kuma umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Wato a nan abin da ake nufi, a duk yayin da sababin yaƙin aka takalo ku, aka tsokano ku, aka tono ku, har kuka buƙaci zuwa ku ɗau makami ku yaƙin, to in kun shiga cikin yaƙin, to waɗanda duk kuka taso a gaba kuke yaƙin nan da su, to qatilu hatta la takuna fitnatun fil ardi wa yakuna ad-din kulluhu lillahi. Ba to babu fil ardi ko hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillahi.
لا تكون فتنة
To wannan shine fassarar qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillahi. Wato sai a yayin da ya zama an tilasta ku, an kai ku gaban gwan, ya zama ba ku da zaɓi sai ku yi yaƙin. To in kun shiga yaƙin, to kar ku yi Musa ragin ɗaka. Shine abin da Allah ke ce. Ko dai gaba ɗayansu su imani, ko kuma hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabiruna. Duk wanda suka takale ku kuka shiga yaƙi da su, to yaƙi ne to babu sauran lalama kuma a cikinsa, babu sauran rarauka a cikinsa. Ku yi iyayenku sai kun ga kun gama da su, ko su imani ko su bayar da jizya. Shine abin da ayoyi suke nufi, shine abin da hadisan shugaba suke nufi. Ba wai a haka kurin kuna zaman ku suna zaman su, sai a ce ku ɗaura tutar jihadi ku je, ai ba musulmi ba ne, ku je ku far musu. Ba haka ake nufi ba. Amin. Wannan ta haƙiƙin ga waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai ba lokacin da ya fi wajaba a dinga yin sa irin wannan zamanin namu, saboda yadda wahabiya suka zare ayoyin, suka zare hadisan, suke fassara su bai bai, suke munana fassarar su, ga kuma natija da asarin mummunar fassara su ga waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai gashi nan ana gani a duniya, duk sun zawaye duniya da fitina. A maimakon a kawar da Allah ya ce a kawar da fitina a bayan ƙasa, su sun cika duniyar da fitina, sun kauraye duniya da fitina. Yanzu ya ga yadda suka hana ƙasar nan zaman lafiya, Boko Haram ga nan kuma suka haifi yan kidnapping. To Allah dai ya tsaye mana da waɗannan fitinu haka. Wanda zai shirye Allah ka shirye shi, wanda ba zai shirye ba Allah ka hutar da mu sharrinsa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin.
وهي سهيات.
Wahiya wanda waɗannan riwayoyi ingatattu ne, ko wannan riwaya ingatacciya ce.
صحيحة. ورواه حذيفة مثل حديث أبي موسى.
Huzaifatu ibn al-Yamani ya ruwaito irin hadisin sayyidina Abu Musa al-Ash'ari.
وفيه ونبي الرحمة.
Wanda a cikin tasar wari ya zo cewa kuma ake Allah yana cewa wa nabiyur rahmati, yana daga sunaye na nabiyur rahmati, annabin jin kan bayin Allah.
ونبي التوبة.
Haka na kuma daga sunayen nawa in ji ma'aikin Allah nabiyut taubati, annabin da saboda albarkaci na Allah ke karɓar tuban bayinsa.
ونبي الملاحم.
Kuma nabiyul malahimi, annabin al'ummar girkin dagar yaƙe-yaƙe.
وروى الحربي
Kamar da jiya ne muku wannan tsaraba da abin da Allah ya haska mun akan wannan suna na nabiyul mala'im.
وروى الحربي في حديثه صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Harbi ya ruwaito a cikin hadisinsa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba ya faɗa:
أتاني ملك
Wani mala'ika ya zo gare ni.
فقال لي: أنت قسم.
Ya ce da ni, ya Rasulallahi, albishirinka, kai ne kusamu.
أي مجتمع.
Wanda Allah ya tattare dukkan alkhairi ya kunshe shi a cikinka.
نعم.
Shine qusamu.
نعم.
Wato duk alkhairin Allah, Ubangiji ya tattare alkhairi duka na duniya da na lahira, Allah ya kunshe shi a cikinka ya Rasulullahi. Daga kai ne matattara alkhairai na duniya da na lahira. Qusamu kenan. Amin.
قال والقثوم الجامع للخير.
Eh, ya ce alqasumu shine wanda ya tattara da dukkan alkhairi.
وهذا اسمه هو في أهل بيته صلى الله عليه وسلم معلوم.
Wannan suna na Qusamu suna ne wanda wato 'ya'yan gidan ma'aikin Allah su suka fi kiransa da shi. Wato a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan sunan ake kiran shugaba sallallahu
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Kamar da al'adar manya ta gudana a manyan gidaje. Kaga mai martaba marigayi Sarkin Kano, yadda suke kiransa a cikin gida takawa, takawa ake cewa. Amma kaga ba wannan a waje ba haka sunansa yake ba, a waje Sarkin Kano yake. To shugaba sallallahu alaihi sallama a waje Rasulullahi yake, amma a cikin gidansa Qusamu yake, Qusamu ake kiransa sallallahu alaihi wa sallam. Mu kuma kaga a namu gidan, mu kuma malam abinda muke kiransa mu kuma kawo. Kullum ina gaya muku a wajen karatun nan, ni ku kuka saba min karatun a shafa, shi ya saba min da mana, saboda duk sanda zan faɗa ni kawun nake so na faɗa, amma kuma na san in na ce kawu za ku ji gingirin, sai ku ji bambara kwai. Naka sai na danne ni yanda na saba da kiransa, sai in koyi in kwaikwaye ku, na kira shi da yanda na san kuna kiransa. Yanda na ji kuna malam malam, ni ma sai na ce malam. Amma mu a cikin gida ba malam muke cewa ba, mu kawu muke cewa. Shi kuma ya samo asali daga yayyanmu, ‘ya'yan ‘yan uwan malam wanda sun rigaye mu zama a cikin gidan. To su muka zo muka tarar, to su kawu suke ce masa. To da haka mu ma da aka haifa a cikin gidan, yanda muka taso muka ji su yayyan namu ‘ya'yan ‘yan uwan malam suna kiran malam, to sai wannan mu ma tana she mu, mu ma sai mu ce kawu. Sai zama sunansa guda ɗaya ne a cikin gida, kawu kurum. Da mu 'ya'yan nasa mu basharatan da 'ya'yan nasa, wato 'ya'yan 'yan uwa, to duk sai muka zama bai ɗaya, duk kawu muke cewa. Amin. Allah sabunta musu rahama ya ba mu albarkacinsu.
Guda biyu ne a cikin gida suna.
To.
Da kawu da sarki yaƙi.
A to, ni dai ba da haka na san shi ba, ni da nawa nake gaya muku. Wannan kuna maganar su kuma iyayenmu kuke magana. Eh, su iyayenmu su ne ai masu cewa da shi sarkin yaƙi. To ni kuma na magana akan gurguzunmu 'ya'yan gidan. Mu dai gurguzunmu 'ya'yan gidan ba wanda yake cewa sarkin yaƙi, mu kawo muke cewa. In ka ji an ce sarkin yaƙi, to iyayenmu ne. Amin.
وقد جاءت من ألقابه صلى الله عليه وسلم وسماته في القرآن عدة كثيرة سوى ما ذكرناه.
Hakika wani tari mai yawa ya zo na daga laƙaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kirare-kirarensa da kuma wato sufofin ma'aikin Allah.
سوى ما ذكرناه.
A cikin Alƙur'ani tari mai yawa ya zo banda abinda muka riga muka tsakuro muka ambata ɗinnan. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sayyidina maulana Muhammad.
كالنور والسراج.
Kamar sunansa annuru ya zo a cikin Alƙur'ani. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. To kaga anan sai Allah kira shi da nuru. To kamar kuma as-sirajul muniru, wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Kaga duk sun zo Alqur'ani.
والمنذر والنذير.
Haka na munziru, haka na nadiru.
والمبشر والبشير.
Duk Ubangiji ya kira shi da su, innama anta munziru man yakhshaha. To kaga Allah ya kira shi da munziru. Bashiran wa nadhira, kaga Allah ya kira shi da nadhiru. Wa mubashiran wal mubashiru wal bashiru, ka gani, wa mubashiran, kaga ya kira shi da mubashiru.
والشاهد.
Haka na shahidu.
والشهيد.
Da shahidu.
والحق المبين.
Litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. To kaga kira shi da shahidu. Sannan kuma shahidu, inna arsalnaka shahidan, kaga wa mubashiran wa nadhira. To kaga ya kira shi da shahidu.
والحق المبين.
Haka na alhaqqul mubinu, qad ja'akum alhaqqu min rabbikum.
وخاتم النبيين.
Khatimun nabiyina, shi ma duk nasin alqur'ani, walakin rasulullahi wa khatimun nabiyina.
والرؤوف الرحيم.
Bil mu'minina ra'ufun rahim, duk alqur'ani ne.
والأمين.
Haka na al'aminu.
وقدم الصدق.
Yaya aya take cewa ne? Muta'in thamma amin. Kaga al'aminu kenan.
وقدم الصدق.
Sannan kuma qadamus sidqi, shi ma sunan ma'aikin Allah ne wanda Allah ya ambata, bashiril mu'minina anna lahum qadama sidqin inda rabbihim.
ورحمة للعالمين.
Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
ونعمة الله.
Wa ni'matullahi. Kaga baddalu ni'matallahi kufran. To akwai wanda suka fassara wannan ni'matullahi da cewa sayyidina rasulullahi.
والعروة
Al-urwatul wuthqa, faqad istamsaka bil urwatul wuthqa, shi ma an fassara shi da cewa ma'aikin Allah shine al-urwatul wuthqa din.
والصراط المستقيم.
As-sirat al-mustaqim shi ma da ya zo a cikin alqur'ani, shi ma an fassara shi da cewa sayyidina rasulullahi.
والنجم الثاقب.
An-najmu thaqib shi ma da Allah yake faɗa, wa ma adraka mat-tariq an-najmu thaqib. To an-najmu thaqib da at-tariq din dukkaninsu an fassara su da cewa ma'aikin Allah ne.
والكريم.
Da al-karimi, innahu laqawlu rasulin karimi.
والنبي الأمي.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiyya.
وداء الله.
Da'illahi wa da'iyan ila Allah bi idnihi.
في أوصاف كثيرة.
To haka haka za ka tarar a cikin sifofi masu yawan gaske waɗanda alƙur'ani ya hakaita na sayyidina rasulullahi.
وسمات جليلة.
Da kamanni masu girma nasa waɗanda suka zo aka ambace su a cikin alƙur'ani.
وجرى منها في كتب الله المتقدمة.
Kuma abu mai dama ya gudana da gare ta a cikin littafan da Allah ya saukar magabata.
وكتب أنبيائه.
Da littafan annabawansa.
وأحاديث رسوله.
Da hadisan shi kansa sayyidina rasulullahi din sallallahu alaihi wasallama.
وإطلاق الأمة جملة شافية كتسميته بالمصطفى.
Da kuma wato ambatansa akan harshen wato kunzumin al'ummar tasa, ya zama al'umma ko da sunan bai zo ƙarara da nassin alƙur'ani ko da nassin hadisi na ma'aikin Allah ko ba ambace shi altafai da suka gabata ba, amma ya zama mafi yawan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wasallama suna kiransa da shi. Suna ne wanda su al'ummar da kansu sun yi masa shi, sun ga kyansa a tare da shi, suna kiransa da shi. To shi ma wannan suna karɓaɓɓe ne. A nan yake gaya mana mazhabinsa kenan, saboda malamai sun yi saɓani akan wannan, kamar da aka yi saɓani akan sunayen Allah.
Tauƙifiyye ne ko kuwa ijtihadi yana da kafa a cikin sunayen Allah? Akan sunayen Allah dai magana mafi inganci tauƙifiyye ne. Ba a ijtihadi a cikin sunan Allah. Shi ma shugaba aka yi wannan saɓanin. To sunan ma'aikin Allah fa, sunayen ma'aikin Allah fa, su ma tauƙifiye ne? Wato in aka ce tauƙifiye shine da wani lafazin ake cewa sama'iyai. In aka ce abu tauƙifi, wato sama'i, abinda sai dai a ji Allah ya faɗa ko shi ma'aikin Allah ɗin ya faɗa, shi ake kira tauƙifi ko a kira shi da sama'i. To sunayen manzon Allah shi ma tauƙifiye ne ko ku sama'iye ne, ko kuwa ana iya yin istihadi a ciki? Malamai suka rabu gida biyu. Dan suka hau kan cewa a tauƙifiye ne su ba, wasu kuma suka ce a'a, sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama ba tauƙifiye ba ne. In dai mafi yawan kunzumin ummatu Muhammadin suka raja a kan wani suna, suka ji daɗin su kira manzon Allah da shi, to shi ma wannan sunan a iya karɓarsa. Kamar me?
كتسميته بالمصطفى والمجتبى.
Kamar sunan ma'aikin Allah al-Mustafa. Kaga ba inda Allah kira manzon Allah da al-Mustafa. Haka a dukkan hadisan ma'aikin Allah babu inda aka kira ma'aikin Allah da al-Mustafa. Wannan al-Mustafa suna ne wanda musulmi suka yi ishtiƙaƙinsa daga istifa'i na Allah ga sayyidina Rasulullahi. Haka al-Mujtaba suka yi ishtiƙaƙinsa daga istiba'i, tunda ba mai tantama akan cewa Allah ya zaɓi sayyidina Rasulullahi, babu tantama a cikin istifa'in Allah ga sayyidina Rasulullahi, babu tambaba a cikin istiba'in Allah ga sayyidina Rasulullahi. To da haka musulmi suka ga kyan su yi ishtiƙaƙin sunan mujtaba daga istiba'i na Allah ga sayyidina Rasulullahi, kamar da suka ga kan su yi ishtiƙaƙin Mustafa daga istifa'in da Allah ya ga sayyidina Rasulullahi. Amma da mujtaba da Mustafa ba sunaye ne da suka zo wala alqur'ani ba wala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
وأبي القاسم.
Gashi kuma kusan in banda gauran sunan ba wanda ya fi su shahara. Musulmi sun fi saninsa da waɗannan sunan in ka togace sunansa na Ahmadu da Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
نعم، وأبي القاسم.
Haka na alkunya tasa ta Abul Qasimi.
والحبيب.
Ita ma mumine ne suka yi masa wannan alkunya. Haka na alkunyarsa da
حبيبي.
A to akwai Abu Ibrahim ba, kuma akwai Abu Tahiri, akwai Abu Tayyibi. Sannan kuma har wayo a cikin alkunya ta ma'aikin Allah, kamar da anan Shehu Hafaji duk ya kakkawo su, akwai Abul Muminina, kuma akwai Abul Aramili, sallallahu alaihi wa sallam. Da haka sai ku riskan mun da su a cikin waɗanda na fara riskarwa shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan, a babin alhamza. Kaga a nan mun samu Abul Muminina, sannan kuma mun samu Abul Aramili sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
ورسول رب العالمين.
Haka na Rasulu Rabbil Alamin.
والشفيع المشفع.
Da ashafi'ul mushaffa'u, su kuma waɗannan suna daga sunan nakinsa waɗanda sun zo a Alƙur'ani, wasu kuma sun zo a cikin sunna tasa. Kamar ashafi'ul mushaffa'u wannan a cikin sunna suka zo.
والمتقي.
Da muttaqi, mai tsoron Allah, wanda ya fi kowa tsoron Allah.
والمصلح.
Da almuslihu, mai gyara bayan Allah zahirinsu da baɗininsu.
نعم، والظاهر.
Eh, zahir ko tahiri?
والظاهر والمهيمن.
A'a, zahir wai ko tahiri?
ظاهري.
Zahiri a naku? To ni a nawa tahiri ne, kuma har ya ƙaidance ya ce bil muhmalati, naka na fi zaton tahiri ne.
والطاهر.
To har wayo kuma?
A'a.
Eh?
Na malam ɗin yake.
Tunda aka ce abin nan shi.
Ah, to ai in kun koma na ba a kuma ce kuma wa tahiri ba. Cewa za a yi kurin ba za a ce wa zahiri ba, sai dai ka bar shi kurin wa tahiri. Eh. Wa tahiri anan dai abinda shehunan masharanta ashfa suka nuna cewa tahirin ne.
Wa tahiri.
Wa tahiri.
Wal muhaimini.
Da al-muhaimini. Sunansa ne wanda shi kuma wannan sayyidina Abbas shine kira shi da shi. Thumma tawa baitukal muhaiminu min khindifa aliya'a tahta hannuqu. To anan kuma zai inganta haka in ka kalli baitin da cewa almuhaiminu nan ba na'ati ne na baitu ba, wato kira ne, munada ne. Thumma tawa baituka ayyuhal muhaiminu. Sun matawa baituka ayyuhal muhaiminu min khindifa aliya a tahta hannuqu. Saboda in ka ɗauka cewa muhaiminu nan na atini na baituka, sun matawa baitukal muhaiminu ka ɗauka wato sifa ce da mausufi, to ka da shi daga wannan babin da ake magana. Ba za a istidlali da wannan akan sunansa muhaiminu ba.
والصادق المصدوق.
Da as-sadiqul masduqu.
والهادي.
Wannan sun zo a hadisai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da alhadi ya zo a cikin alqur'ani.
وسيد
Ko da ba da wato siga ta ismul fa'il ba, amma ubangiji yana cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To alladhi yahdi ila siratin mustaqim ya yake kenan?
وهو وهو
To shine alhadi kenan ila siratin mustaqim, shine zuwa cikin salatul fati.
وسيد ولد آدم.
Haka na sayyidu walad adama yana da sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama waɗanda sun zo a cikin hadisai ingantattu.
وسيد المرسلين.
Haka na sayyidul mursalina.
وإمام المتقين.
Haka imamul muttaqina.
وقائد الغر
Shugaban masu tsoron Allah, shugaban annabawan Allah, shugaban 'yan adam baki ɗaya daga duniya kuma har lahira. Da aka zama mu a nan gidan ma sunansa kenan shugaba kawai, shugaba. Mu sunansa kenan a nan gidan Muhammadiyya. Amin.
وقائد الغر المحجلين.
Mu da mun ji ka kama goron suna ka ambata, sai mu ji ka kamar balaraban ƙauye. Ba ka yi binnanci ba, in za ka yi binnanci ai ba a kama suna. Shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
وقائد الغر المحجلين.
Jagoran masu hasken fuska da goshi, masu kuma ƙyallin gaɓuɓɓan alula.
وحبيب الله.
Wanda su ne muminai.
نعم.
Insha Allah muna ciki.
نعم. وحبيب الله.
Habibullahi, masoyin Allah, duk ya zo a cikin hadisi.
نعم. وخليل الرحمن.
Badaɗin Ubangiji Ar-Rahmanu shi ma ya zo a cikin hadisi.
وصاحب الحوض.
Law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhadtu Aba Bakr, walakinna sahibakum khalilur rahmani.
نعم. وصاحب الحوض المورود.
Haka na sahibul haudil maurudi, ma'abocin tabki abin saɓakewa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu je mu saɓake masa. Abin sauka gare shi, sauka shine saɓaka, wato abin saɓakewa, abin saukewa, wato abin sauka a wajensa, wanda za mu je mu sauka a wajensa, shine fassarar maurudu. Shine a Hausar kunarin Hausar da muke jinta daga bakin malam yake cewa abin saɓakewa. In kai takfifin saɓakewar Sai ka ce saukewa. Wato asalin sauka saɓaka, saɓaka ne, saɓaka da ɓa. Wato sauka saɓaka shine asalin kalmar, shine aka yi takhafifi daga ɓa aka mai da shi wawi, maimakon saɓaka ya koma sauka. To kuma a cikin shi ita wannan fassarar sai aka tsare asalin Hausar ta asali, aka komo da ita ko aka tsare ta, ba a gangara an kwaranyar ya zuwa tafifin ba. Maimakon a ce abin saukewa sai aka ce abin saɓakewa. Amin, amin.
والشفاعة.
Ma'abocin ceto, wanda shine farkon wanda za a ba ceto kuma shine farkon wanda zai yi ceto, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka sanya mu cikin waɗanda zai ceta.
والمقام المحمود.
Shine sahibul maqamil mahmudi, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
وصاحب الوسيلة والفضيلة.
Eh, wannan ya zo alqur'ani, ya zo a cikin sunna ta manzon Allah. An yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. To ai gashi Allah ya tabbata cewa shine mai al-maqamul Mahmud din. To dan haka ya inganta mu ce sahibul maqamil Mahmud. Haka kuma shine sahibul wasilati, kuma shine sahibul fadilati, kuma shine sahibul darajatir rafi'ati, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
الحمد لله.
Shine ma'abocin wasila, shine ma'abocin fadila, shine ma'abocin daraja maɗaukakiya. Dukkaninsu matsaye ne keɓantattu wanda babu mai wannan matsayi a ranar lahira sai shi shi kaɗai.
الحمد لله.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. الصلاة عباد الله.